Yanzu nan na ci karo da posting ɗin Aisha Humaira, inda ta yi rubutu tana cewa Bana ba haka ya kamata ya ba da haƙuri ba, kamata ya zo ya kama suna kamar da ya ambace sunansu yana aibanta su, sannan kuma in ya kama suna ya ba da haƙuri, sai ya zo kuma ya goggoge duk wani abubuwanta da namijinta a page ɗinsa. Sister Aisha, idan babu wanda zai dube ki ya gaya miki gaskiya, ni zan gaya miki. Bana ya yi kokari. Do you know how it takes? Kin san waye Kanurin mutum kuwa? Kin san waye dan Maiduguri? Ya kamata ki sani, ke ma yar Maiduguri ne. Ya ajiye pride ɗinsa, ya ajiye wannan taurin kanmu namu na Maidugurin. Ya zo ya ce miki ki yi haƙuri. Kai, ba ma ke kaɗai ba ma ya bada haƙuri. Har da masoyanki ga baki ɗaya, wato mu masoyan Dauda Kahutu Rarara ga baki ɗaya ya haɗa ya bada haƙuri. Kuma he said it in his video that he will never talk about you people again. So why are you bringing this? Ni a tunani na, you don't want all those social media saga, but what's the meaning of this thing, this write-up that you just did? Please let bygone be bygone. Ya yi kokari. Duk da cewa abin da ya yi bai kyauta ba. Ki duba daga yin wannan bidiyon, daga wannan rubutun da kika yi. Masoyan Dauda Kahutu Rarara da masoyanki nawa suka ciwa Bana mutunci, suka ciwa iyayensa mutunci? Masu shawara akwai, har da mu a ciki. Masu shawara, masu cin mutunci, masu wai duk an masa. Amma duk bai duba wannan ba, manya sun same shi sun, how will I say it, sun sa shi, sun nuna mishi da yeah, what he did is very wrong. Kuma ya zo ya bada haƙuri, what else do you want? Zancen sannan kuma kina maganar mijinki, abeg, allow your husband to speak for himself. You are not his only wife. Ba ke kaɗai bace matansa. Kuma ba za ki ce ke kaɗai bace kika fi son sa a cikin matayensa, okay? So in dai maganan kan mijinki ne ya cire hotonsa, allow your husband to talk for himself, I beg, my sister. Shi namiji ne. A matsayinki na matan aure ma, abin da kika yi nan ma shi ya kamata yi. Amma da ke bai yi ba, ke in kin yi, eh, kin yi kokari, is your right. Amma ya zo ya kama suna, ba haka ya kamata ya bada haƙuri. It's like pride don dey enter the thing, no. Ah ah, shoo. Wetin be this? Abeg, dukkan mu 'yan Maiduguri ne. Mu daina ba wa kanmu kunya. A'a, haba. Dan Allah kowa ya yi haƙuri yo. Most especially ke. Cin da an riga da an tankwasar da bawan Allah nan, yana da taurin kai, ko ba a gaya miki ba, daga kalamansa za ki sani. Ni yanzu ba haƙurin aka ce in bayar ba lokacin da Rarara ya tsaya min da nake prison, ba haƙurin aka ce in bayar ba, na ce ba zan ba da haƙurin ba. Kin sanya muke 'yan Maiduguri, ba sai an gaya miki ba. Kin sanya muke. Haƙurin naki badawa, na ce duk abin da zai faru ya faru. Amma manya sun zauna sun mishi magana, waye menene, da girman shi da iyalansa da 'ya'yansa da abokanayensa da izzansa da komai. Ya ba da haƙuri. Kuma kina ƙoƙarin cewa ba haka ya kamata ya ba da haƙuri ba. Ai duk mutum mai ilimi idan ya kalla bidiyo ɗin ba da haƙuri na Bana, ya san da cewa abu ya riga da ya ƙare. But why bringing ba haka ya kamata ya ba da haƙuri ba, mijinki kaza? Allow your husband to speak for himself, I beg, my sister. Okay? Ba, maza ba su babu ruwansu. Kar ki sha mamaki gobe ki gan shi Rarara inda Bana suna caccabkewa ana ba da hannu, kuma sun zo aiki ya kara haɗa su. Duniyan nan babu komai a ciki. Don Allah mu cire duk wani izza da girman kai da wani abin da yake kanmu. Mu fuskance gaskiya kawai. It's not nice what you did. So I have to address you this night before I sleep because I'm just seeing the post right now. It's not fair. Guy nan ya bada haƙuri. He accept the fact that yes, he made a mistake. Mutane masu daraja irin su Ali Nuhu sun shiga cikin case ɗin, sun mishi magana, kuma ya kira sunansu ya ce daga yau ya daina magana akan ku. What else do you want? I think komai ya wuce. Let bygone be bygone, please, okay? Love you, baby girl. Bye.